Zainab Suleiman, mu je zuwa.
An dakatar da basaraken Kano saboda safarar ƙananan yara. Masarautar Jihar Kano ta dakatar da mai unguwar Sabon Gari, Ya'u Muhammad, akan zarginsa da hannu wurin safarar ƙananan yara. Muhammad Umar, sakataren Galadiman Kano Abbas Sunusi ne ya fitar da sanarwar hakan a ranar Talata a Kano, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. A cewarsa, masarautar ta dakatar da dagacin ne har zuwa lokacin da za a kammala bincike da hukumar hana fataucin mutane na ƙasa NAPTIP ke yi. NAPTIP tana binciken wanda ake zargi tare da wani kwamandan Hisba, Jamilu Yusuf, kan zargin su da hannu wurin sayarwa da wata mata 'yar jihar Imo jinjiri. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
Barka da shekara, Alhaji Shehu Jarumin fama mai marhaba bikum, za mu muleka kamfanin girma.
Jama'ar jihar Katsina, albishirinku, katafare kuma shahararren kamfanin nan ne dai mai taken Marhaba Bikun Kamfani. Daga nan kuma suke tallata muku hajar kayan su gangariya kamar yadda aka saba.
Sabon kamfanin zuwa kenan don samun kayan ado da kuma cirewa irin namu na mata.
Kayan sun haɗa da lesussuka, material 'yan gaske, atamfofi masu kyau, shaddoji bugu da bugu da kuma boil na fita tsara. Akwai yadi ɗan Indiya, dogayen rigunan mata kala da kala na yara da manya, takalma da jikunan mata, akwatunan haɗa lefe, bargunan rufa da kuma zannuwan gado na musamman da kuma kafet ɗin Istanbul. Adireshin mu muna nan a Central Market Katsina, idan aka shigo ta main gate a G1A1 shago mai lamba 174 da kuma G1A1 shago mai lamba 176. Karki yadda, karka yadda a baku labarin wannan katafaren kamfani na Marhaba Bikum, sai kun zo.
Kaya irin na kawar ɗaki a can, batu ake na shadda da atamfa, Marhaba Bikum.